Zina mafi muni, mafi hatsari ita ce zina da ‘'yan uwa na jiki. Wato mutum ya zina da ‘yarsa ko ƙanwarsa ko yarsa ko babarsa ko baffarsa, wato ammarsa ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa, waɗanda dai suka haramta a aura ɗin nan, to a yi zina da su shine mafi munin zina. Domin idan mutum aka kama shi ya yi zina da ‘yarsa ko da babarsa ko da jikarsa ko da ƙanwarsa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya ko yarsa ko matar babansa, ko kuma yayi da matar ɗansa, ko kuma wato da jikarsa ko da ‘yar ɗan uwansa, wanda dai duk suka haramta ya aura, a auren ma ba a yi, haramun ne a auri waɗannan. To yin zina da waɗannan shine mafi munin zina. Kuma wannan nau'in zinan mafi muni na farko shine yanzu zinar da take ita ma burin ƙasa a gurare da dama, saboda yadda aka kusanto da juna, aka buɗe ƙofofin batsa, aka buɗe ƙofofin tsiraici, aka karya dokokin shige da fice. Domin wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, ni nake shiga wata mahaifiyata, shikenan duk sanda zan shiga sai na yi sallama na nemi izini. Ya ce, to kana so ka ga babarka tsirara? Ya ce a'a. Ya ce to in za ka shiga kai mata sallama ka nemi izini. To kaga mahaifiya ma ana son a kare abin ɗinta. To yanzu burin ƙasar zina ta kai har tsakanin wannan jinsin da ake ganin su ne mafi tsarki da tsafta da kusanci, su ma yanzu ana keta alfarma. In aka gwa ku kissoshi da labarai masu muni na uwa da ta faɗa wa ɗanta, da ɗa da ya faɗa uwarsa, da wanda ya da ƙanwa ko ƙani da ya, ko kuma uba da ya, ko uba da jika, ko jika da kaka, kaka ya sadu da jikarsa ko ya nemi, sai ka ce dabbobi, ko dabbobi wasu ma wataƙila ba sa yin haka. To wannan shine mafi munin zina, wanda shi ba a bambance saurayi da budurwa, da aure ko babu aure a mahangan musulunci da shari'ar musulunci. Wanda ya afkawa yarsa ko ya afkawa babarsa ko ya afkawa jikarsa ko ƙanwarsa ko matar babansa ko waɗanda suka haramta ne a gare shi ya aure su har abada, wannan kawai hukuncin kisa ne, ba tare da la'akari da samartaka ko saurayi ko abin da ya kama da haka ba. Kawai hukuncin da za a yanke kawai hukuncin kisa za a yanke musu.